Ɓangaren noman.
Za mu zo kansa, ba yanzu ba. Muna maganan ne akan maganar yunwa da Majalisar Ɗinkin Duniya ita ce ta ce sama da mutane wajen miliyan 30 da wani abu a arewa za su fuskanci yunwa saboda babu harkar noma. Ka fahimta? Ai harkar noman ba magana ce ta taki ba.
Akwai abubuwan da ake buƙata
Ba magana ce ko magana ce ta zaman lafiya. Akwai mutanen da yake a Zamfara ko Katsina Wannan noman da suke da mutum ɗaya sai i masara 30,000, 20,000 da wani abu.
Ba za su iya noman ba.
Yau ko 5,000 ba zai iya yi ba, saboda waɗannan 'yan iskan an ɗaure musu gindi, sai abin da suka ga dama. Yanzu wannan ɗan iskan wa yake Kacalla ɗin nan, ɗan iska mara mutunci, jahilin banza, jahilin wofi, ba fulatani mara mutunci. Yau an wayi gari wai hacca yake cewa ai jihar Kano za mu komo. Allah ya tsine maka idan baka zo jihar Kano ba. Jihar Kano ta fi ƙarfin ka, wallahi azimu, saboda mun yarda da Allah. Kuma za mu da zarar ba yanzu ba ka ambaci Kano ba, ai duk masifar da ta taho idan aka ce ta zo Kano, Allah ina kashe ta, saboda cikakkun bayi waɗanda suke tsoron ubangijin, waɗanda suke addu'a. Amma ina gaya maka Kacalla, kwanan ka ya kusa ƙariya tun da ka ambaci Kano. Wallahi kwanan nan in ma a kama ka, in ma a kashe ka. Ni na tabbata ai mu Allah ina son mu a Kano, saboda muna son ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Karatu da ake na Alkur'ani da sauransu da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Yanzu baka gani lokacin yan Boko Haram da suka zo jihar Kano, a nan ta ƙare. Saboda ba dan wani abu ba, mun yadda da Allah da manzansa, kuma mun yadda da addu'a, watan makamin mumuni ce. Kai Kacalla, ka zo ka ce jahilin banza, jahilin wofi, ka zo ka ce wani zan shigo Kano. Ka shigo Kano, Kano ba Katsina bace, ba gidan uwarka ba ne da aka haife ka a Katsina. Mu nan Kano muna da tsari, mun san Allah, mun san manzon Allah. Ka je can jahilcin da kake a Katsina, ka je ka ci gaba. Tunda yanzu ka ambaci Kano, ka kusa mutuwa, in ma a kashe ka, in ma a kama ka da hannu. Don haka mu dukkan fitina da take zuwa kowace jiha, to idan Allah Ubangiji isa ta zo Kano, to ta mutu da yadda Allah. Haka kuma zaka mutu da yadda Allah. Kwanan nan, kwanan nan zaka mutu Kacalla. Wannan duk iskancin da kake yi da kai da waɗanda kake cewa akwai jami'an tsaro suna baka makamai, suna baka menene da sauransu, duk gashi ka faɗa, kai ka faɗa, ba kwamanda ba, lokacin da ake hira da kai tare da wani kwamarat, kake cewa za ma yi mamaki idan an yi kaza, an yi kaza, makamai da sauransu. Wai hacca ike cewa a sako masa yaransa guda biyu da shanu. Shanun uwarka ne? Ɓarawo ne kai, kai ka saci shanun mutane, sannan ka zo kana mutane iskanci saboda ka raina gwamnatin Najeriya. Saboda menene? Wasu daga cikin gwamnatin ana zargin cewa suna kun haɗa baki tare da su, kuna raba daidai a yanda mutane suke zargi. To don haka in gaya ma gaskiya, duk abin da kuke yi ku waɗannan ɓarayin marasa mutunci da kuke kashe mutane ba gaira ba dalili, mun san ruwa baya tsami banza. Wallahi ba dan kuna da haɗin kan wasu daga cikin jami'an tsaro ba, ba yanda za a ce ɗan iskan gari wanda bai iya harba bindiga ba, sai training aka bashi a cikin jeji, a ce ya fi ƙarfin sojan da zai yi wata 6 ina training. Sannan in a NDA ne ka shekara sama da 4 kana training ko 5, sannan a zo a baka bindiga. Ɗan iskan gari wanda bai iya harba bindiga ba, jahilin banza wanda ya iya riƙe sanda da gora, wai kuma a zuwa ce wai waɗannan mutane sun fi ƙarfin su. Ai ka ma ka san zancen banza ne. Ya Ubangiji, muna roƙonka, duk shugaban da zai kawo mana zaman lafiya a arewa, Allah ka bashi mulki, kowane ne, kowaye, Allah Ubangiji ka bashi mulki. Allah muna roƙonka da sunayenka masu girma masu daraja, ya Ubangiji ka taimake mu, mu mutanen arewacin Najeriya. Duk shugaban da zai zo yi mana maganin wannan tsaro, wallahi ko daga wani ɓangare ike, Allah ka kawo mana shi don daraja sunayenka, don isa mulkinka. Saboda abin gishiri ya ishi kan kaza. Fitinar da ake mana, kashe mutanenmu da ake kullum ya ishe mu. Ba inda muka iya ne. Mun gamu da gwamnatin da kusan ba ta tamu ta kanta take yi, daga gwamnatin tarayya har ya zuwa gwamnatin jihohi. Ba Za mu zo kansa, ba yanzu ba.
Ɓangaren noman.
Muna maganan ne akan maganar yunwa da Majalisar Ɗinkin Duniya ita ce ta ce sama da mutane wajen miliyan 30 da wani abu a arewa za su fuskanci yunwa saboda babu harkar noma.
Ka fahimta? Ai harkar noman ba magana ce ta taki ba.
Akwai
Ba magana ce ko magana ce ta zaman lafiya. Akwai mutanen da yake a Zamfara ko Katsina Wannan noman da suke da mutum ɗaya sai i masara 30,000, 20,000 da wani abu.
Ba za su iya noman ba.
Yau ko 5,000 ba zai iya yi ba, saboda waɗannan 'yan iskan an ɗaure musu gindi, sai abin da suka ga dama. Yanzu wannan ɗan iskan wa yake Kacalla ɗin nan, ɗan iska mara mutunci, jahilin banza, jahilin wofi, ba Fulatani mara mutunci. Yau an wayi gari wai hacca yake cewa ai jihar Kano za mu komo. Allah ya tsine maka idan baka zo jihar Kano ba. Jihar Kano ta fi ƙarfin ka, wallahi azimu, saboda mun yarda da Allah. Kuma za mu da zarar ba yanzu ba ka ambaci Kano ba, ai duk masifar da ta taho idan aka ce ta zo Kano, Allah ina kashe ta, saboda cikakkun bayi waɗanda suke tsoron Ubangijin, waɗanda suke addu'a. Amma ina gaya maka Kacalla, kwanan ka ya kusa ƙariya tun da ka ambaci Kano. Wallahi kwanan nan in ma a kama ka, in ma a kashe ka. Ni na tabbata ai mu Allah ina son mu a Kano, saboda muna son ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Karatu da ake na Alkur'ani da sauransu da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Yanzu baka gani lokacin yan Boko Haram da suka zo jihar Kano, a nan ta ƙare. Saboda ba dan wani abu ba, mun yadda da Allah da manzansa, kuma mun yadda da addu'a, watan makamin mumuni ce. Kai Kacalla, ka zo ka ce jahilin banza, jahilin wofi, ka zo ka ce wani zan shigo Kano. Ka shigo Kano, Kano ba Katsina bace, ba gidan uwarka bane da aka haife ka a Katsina. Mu nan Kano muna da tsari, mun san Allah, mun san manzon Allah. Ka je can jahilcin da kake a Katsina, ka je ka ci gaba. Tunda yanzu ka ambaci Kano, ka kusa mutuwa, in ma a kashe ka, in ma a kama ka da hannu. Don haka mu dukkan fitina da take zuwa kowace jiha, to idan Allah Ubangiji isa ta zo Kano, to ta mutu da yadda Allah. Haka kuma zaka mutu da yadda Allah. Kwanan nan, kwanan nan zaka mutu Kacalla. Wannan duk iskancin da kake yi da kai da waɗanda kake cewa akwai jami'an tsaro suna baka makamai, suna baka menene da sauransu, duk gashi ka faɗa, kai ka faɗa ba kwamanda ba, lokacin da ake hira da kai tare da wani kwamarat, kake cewa za ma yi mamaki idan an yi kaza, an yi kaza, makamai da sauransu. Wai hacca ike cewa a sako masa yaransa guda biyu da shanu. Shanun uwarka ne? Ɓarawo ne kai, kai kasaci shanun mutane, sannan ka zo kana mutane iskanci saboda ka raina gwamnatin Najeriya. Saboda menene? Wasu daga cikin gwamnatin ana zargin cewa suna kun haɗa baki tare da su, kuna raba daidai a yanda mutane suke zargi. To don haka in gaya ma gaskiya, duk abin da kuke yi ku waɗannan ɓarayin marasa mutunci da kuke kashe mutane ba gaira ba dalili, mun san ruwa baya tsami banza. Wallahi ba dan kuna da haɗin kan wasu daga cikin jami'an tsaro ba, ba yanda za a ce ɗan iskan gari wanda bai iya harba bindiga ba, sai training aka bashi a cikin jeji, a ce ya fi ƙarfin sojan da zai yi wata 6 ina training. Sannan in a NDA ne ka shekara sama da 4 kana training ko 5, sannan a zo a baka bindiga. Ɗan iskan gari wanda bai iya harba bindiga ba, jahilin banza wanda ya iya riƙe sanda da gora, wai kuma a zuwa ce wai waɗannan mutane sun fi ƙarfin su. Ai ka ma ka san zancen banza ne. Ya Ubangiji, muna roƙonka, duk shugaban da zai kawo mana zaman lafiya a arewa, Allah ka bashi mulki, kowane ne, kowaye, Allah Ubangiji ka bashi mulki. Allah, muna roƙonka da sunayenka masu girma masu daraja. Ya Ubangiji, ka taimake mu, mu mutanen arewacin Najeriya. Duk shugaban da zai zo yi mana maganin wannan tsaro, wallahi ko daga wani ɓangare ike, Allah ka kawo mana shi don daraja sunayenka, don isa mulkinka. Saboda abin gishiri ya ishi kan kaza. Fitinar da ake mana, kashe mutanenmu da ake kullum, ya ishe mu. Ba inda muka iya ne. Mun gamu da gwamnatin da kusan ba ta tamu, ta kanta take yi, daga gwamnatin tarayya har ya zuwa gwamnatin jihohi.